Dakarun sojin Najeriya sun ceto mutum tara da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wata jiha a Arewa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa dakarun sojin Najeriya sun ceto mutum tara da 'yan bindiga suka sace a wani ba ta kashi da suka yi a wasu jihohi a Arewa. Sannan kuma dakarun sojin sun ceto mutanen ne a ƙaramar hukumar Bukkuyum bayan sun yi gumurzu da 'yan bindigan. Sannan kuma wani dai shine karo na biyu, wato wannan dai shine karo na biyu a cikin sati ɗaya dakarun sojin na atisayen Operation Hadarin Daji kan ceto mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Dakarun sojojin atisayen Operation Hadarin Daji a ranar Juma'a sun ceto mutum tara da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Dakarun sojojin sun ceto mutanen ne a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara bayan sun yi ba ta kashi da 'yan bindigan. Jaridar Channels TV ta tattaro cewa dakarun sojojin, a yayin da suke gudanar da sintiri da ba manoma kariya a gonakinsu, sun samu kiran gaggawa kan zuwan 'yan bindigan ƙauyen Mai Laire a yankin Gwashi na ƙaramar hukumar ta Bukkuyum. Wannan babban majiya daga ɓangaren sojojin wanda wato wani babban majiya daga ɓangarorin sojojin wanda ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana cewa dakarun sojin sun isa ƙauyen da gaggawa, inda suka yi kicibus da 'yan bindigan a ƙofar shiga ƙauyen. Sai dai dakarun sojojin sun yi musayar wuta da 'yan bindigan, inda suka fatattake su da tilasta su da barin mutum tara da suka sace. Tuni dai har an miƙa mutanen da lamarin ya ritsa da su a hannun iyalansu. Wannan shi ne karo na biyu a cikin sati ɗaya da dakarun sojojin na atisayen Operation Hadarin Daji suka ceto mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Wannan rahoto TVC News ta rahoto cewa a cikin 'yan kwanakin nan dakarun sojoji sun ƙara matsa ƙaimi wajen fatattakar 'yan bindiga a jihar Zamfara, wacce ta daɗe tana fama da matsalar ayyukan ta'addanci na 'yan bindiga. Dakarun sojojin na ci gaba da fatattakar 'yan bindigan ne biyo bayan shugabannin sojojin sun bayyana cewa ba batun yin sulhu da 'yan bindiga da suka daɗe suna addabar mutanen jihar Zamfara. A wani labarin na daban kuma, dakarun sojoji sun ceto mutum 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Dakarun sojojin sun ceto mutanen ne bayan sun yi bata kashi da miyagun 'yan bindigan a cikin jeji. Mutanen da aka ceto ɗin sun fito daga jihohi uku masu makwabta da jihar Kebbi. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma yana ƙara mana azama da ƙaimi wajen shiga lunguna da saƙo na cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare wajen kawo muku sahihan labarai kuma gamsassu ba na shafcin gizo ba. Mun gode, bisalam.